Ɗin bai kamata a ce na yi reacting ba ma. Ya kamata ko ma yaya ne in tsaya in yi magana da ita, in danna zuciyata. To sai na zama provoked, saboda like I said, mutum ɗan tara ne bai cika goma ba, na zo na yi magana. I should have allowed it. Na yi kwana 2 trying to reach out, nothing, and I got provoked really, really, and na zo na yi abin da na yi. To wannan bai kamata ba, wannan bai dace ba, bai kamata a ce ko yaya ne ba mun yi losing temper ɗin mu to that extent ba. Ya kamata mu tsaya mu ji kan magana tukunna, mu tsaya ko ma ya hau mata how long it take. Wani lokaci ko a kasuwa ne za a iya haɗuwa, za ka iya tambayar mutum, balle koya mutum yake gudun ka. Wani lokacin mutum ya yi avoiding ɗinka, baya son confrontation ne, ko yana jin kunya, ko kuma baya ma son wani abu ya tashi. To kaga baiwar Allah nan ta yi aure ba a daɗe ba, bai kamata a ce irin wannan ya faru ba. Kuma ko yaya ne, ko yau Laila shekarar ta 40, na san na bata ɗan shekaru dai ko da ɗaya ne ko biyu a gaba. To bai kamata ba. To Ubangiji Allah ya baku haƙuri, da Allah da Annabi ku yi haƙuri. To my family, da Allah ku yi haƙuri. Ita ma na bata haƙuri and her family, da Allah kowa da kowa ya haƙuri. Mutane out there, dan Allah da Annabi ku yi haƙuri, a bar zage-zagen nan. Ya isa, tun jiya nake roƙon ku da shekaran jiya. Dan Allah, don't insult anybody on my behalf. Don't insult anybody on my behalf. And I pray, I believe, I also, I'm begging you that please don't insult me on her behalf, because I don't want to believe again that an ce za ta sa wani ya zage ni. Ban yadda ba. Her friends that are reaching out to me, please and please stop. Her friends that are insulting me and those that are saying da Allah eh sun ji daɗi, to ni ban ji daɗi ba. Ban ji daɗi ba. Ba tarbiyyar gidanmu ba ne ba.